To sai Allah ya kaddara cewar gidanka akwai wanda Allah ya jarraba da ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, wace hanyar za a bi don a shawo kan al'amarin? An riga an gano da yanayi. To, abu na farko da za a yi shine dole a zauna da shi, a tattauna da shi. Kun san dai ba zai amsa kai tsaye cewar yana shaye-shaye ba. Babu mai laifin ma da yake amsa, amma su sun fi kowa musu ma. Da haka dole sai an nuna masa cewar an fa gano ta jikinsa ya canza, halayensa sun canja, ɗabi'unsa sun canja, wajen da yake zaune ma, ɗakinsa, duk abubuwa sun canja, ba kamar yadda yake da ba, ba kamar yadda 'yan uwansa suke ba. To in baya shaye-shaye, duk me ya kawo waɗannan abubuwan? Babu batun a tilasta masa lallai sai ya amsa, ba zai amsa ba. Amma ta irin waɗannan hanyoyi shi kansa zai risina, zai san cewar eh, lalle an gane. To kuma dole a kauce cusa masa laifi kamar yadda na ce, cewa sai ya ce eh, na yadda ina shaye-shaye. Ba zai yadda ba. So za a nuna masa damuwar da ake da ita, da damuwar da 'yan uwansa suke da shi, da damuwar da gaba ɗaya abokansa suke da shi, cewa ya shiga irin wannan ɗabi'a wadda ba ta dace ba. Sannan dole a nemi taimako daga likita. Wani lokaci muna rena wato aikin likitan da muke cewa likitan mahaukata, wato psychiatrist. Sai a ce masa likitan mahaukata, da ɗan dama dama a ce likitan taɓin ƙwaƙwalwa. Ni na fi so a ce likitan waɗanda suke da ɗabi'u daban da na mutane. Saboda me? Saboda duk wanda yake da ɗabi'a daban da ta sauran mutane, za a iya kai shi wajen likita psychiatrist ya ba shi magani, ya ba shi shawarwari, a fidda shi daga cikin wannan damuwa da yake da ita. Yau yaronka ko gagara yake ko kangara yake, za a iya kai shi wajen wannan likitan ya ba shi magani kuma ya dawo daidai. Fitinar da yake yi da ta wuce misali, wadda ta kai da za a ce ya gagara, sai a ga ya canza. Da haka nemi taimako daga likita. Makaranta ma zai iya neman taimako domin yana yin aƙalla awa 5, awa 6 a makaranta. To kuma ba inda aka fi lura da yaro kamar a makaranta, domin koyaushe a gaban malami yake. Bayan kuma wanda kuma a gida yake, ba a gaban iyayensa yake koyaushe ba. Ina san a makaranta ta, ga misali, malamai na kimiyya, musamman na chemistry, yakan iya gwada baiwa yaro wani abu in ana zargin ko ya sha wani abu daga gida ya zo. Da an ba shi ya sha, sai a ga wannan abin ya bayyana ta ɗabi'unsa ko ta halayensa. To kun ga makaranta ma za ta iya taimakawa wajen gano ko yara suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kuma su ba da shawarwari. Kuma idan yaro yana musu, za a iya zuwa ma a gwada jininsa. To abin da dai kuma idan abin ya yi tsanani, Allah ya kiyaye, wani lokaci fa sai an danganta da NDLEA, wato hukumar kula da hana amfani da miyagun ƙwayoyi. Su suna da ƙwararru waɗanda suke ba da shawarwari, suke ba da magunguna har a hankali a hankali a janye yaro ko a janye mutum daga abin da yake sha. Tunda har wurin ajiye mutane suna da su da za su iya yin kwanaki ko satuttuka, ya danganta daga tsananin wato yadda mutum ya shiga wannan ɗabi'a. Allah dai ya kare mu, ya kare mu, ya kare zuriyar mu. Allah ya kare al'ummar mu gaba ɗaya. Kada a mance a yi subscription kuma a riƙa tura wa mutane, kuma ana yin comment. Da Allah mu haɗu a comment mu ji menene ra'ayoyinku akan irin waɗannan wato shirye-shirye da muke yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.